Barkamu da yau, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Talata 27 ga watan Agusta shekara ta 2024, wadda ta yi daidai da 23 ga watan Safar, hijira tana shekara 1446. Musamman labarin namu da fadar Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda ya wasu ganannaki guda biyu a jiya. A ganawa ta farko, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi ta ne tare da tawagar nan ta 'yan jarida na ƙasashe guda 11 na Afirka masu amfani da harshen Hausa da suka halarci taron ƙungiyar haɗin kai na 'yan jarida na harshen Hausa da ya gudana tun ranar 24 zuwa 26 ga wannan watan na Agusta da muke ciki. A ganawa ta biyu, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi ta ne tare da ƙungiyar nakasassu masu wasan motsa jiki, wanda suka nuna jin daɗinsu da kulawa da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya musu na halarta wasannin gasar motsa jiki da za su wakana a birnin Paris na ƙasar Faransa. Daga nashi waje, ministan sadarwa Said Muhammad Rabiu ya yi wata ganawa tare da tawagar nan ta ƙungiyar 'yan jarida masu amfani da harshen Hausa na Afirka, inda suka tattauna akan muhimman batutuwa kamar yadda za ku ji ta bakin Dr. Salisu Musa na tarayyar Najeriya.
A wannan taro an yi shi ne don a buɗe shi a ƙasar Nijar, wanda kuma an samu wakilai daga ƙasashe 11 da kuma sauran masu harshen Hausa. Wannan taro kusan ya samu a nasara saboda an kafa harsashi wanda muke fatan nan gaba zai ceci ƙasashenmu na Afirka wanda suke magana da harshen Hausa, don a samu haɗin kai, a samu kwanciyar hankali, sannan ya zamanto a ɗan bane wanda za a magance matsalolin da Afirka take samu.
Shi ma daga nashi ɓangare, ministan sufuri da gine-gine hanyoyi Colonel Major Salisu Muhammad Salisu tare da rakiyar gwamnan jihar Tillaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar sun isa a hanyar nan mai ɗauka daga Yamai zuwa Walam a garin Talkobe da ke nisan kilomita 82 da babban birnin Yamai, wadda ruwan sama suka yanke hanyar sanadiyar gangarowar ruwan tabkunan Walam da ambaliyar ruwan sama ta haddasa. A bisa umarnin shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ne ake gudanar da waɗannan ayyukan na gaugawa don gyaran hanyoyin. Minista Salisu Muhammad Salisu a isarsa a wurin ya tarar da ma'aikatan suna cikin ayyukansu, inda ya musu jinjina da godiya da ƙoƙarin da suke yi na gaggauta gyaran hanyoyin don al'ummar yankin su samu su riƙa bin hanyar don ci gaba da harkokinsu na sufuri, wanda yau da kwanaki suka dakata a dalilin yankewar hanyar. Minista ya ce nan gaba za su isa a cikin jihohi domin ganin yadda ayyukan ke tahiya na gyaran hanyoyi. Ya ce kuma wannan ayyukan dukansu da ake yi na gaugawa bisa umarnin shugaban ƙasa ne, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, wanda yake ƙoƙarin shi a koda yaushe na kyautata jin daɗin rayuwar al'ummar Nijar. A wani fannin kuwa, a albarkacin zagayowar ranar Hausa karo na tara, wata tawaga ta 'yan jarida na talabijin ta ƙasar China sun sami isowa a nan gidan talabijin ta ƙasa domin sa hannu akan wata yarjejeniya da za ta ba da damar yin aiki tare, musamman ma a ɓangaren harshen Hausa. Tawagar tana ƙarƙashin jagorancin 'yan jaridan nan kan Dagawo Abdurrahman Sidi da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A yayin ƙaddamar da wani shiri mai taken Kandun Baka da zai shafi al'ummar ƙasar Sin da ya gudana a nan babban birnin Yamai ƙarƙashin jagoranci wata muhimmiyar tawaga ta 'yan jarida na ƙasar Sin, musamman ma da ke aiki a China Media Group CMG sashen Hausa, da suka hada da Murtala da kuma Kande Gawo. Sun zo ne a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar domin kulla wannan zumunta, musamman ma kan alakar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Wannan yarjejeniyar dai za ta ba da dama wajen yada shirye-shirye a gidajen talabijin na ƙasar Sin da kuma na wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma RTN da kuma Duniya TV, da suka hada da film da kuma documentary na sashen Hausa. Yayin da yake jawabi na bayyana gamsuwar ƙasar Nijar, musamman ma gidan talabijin na RTN, Muhammadu Jingarai, magatakarda na RTN kuma wakilin shugaban wato gidan talabijin da kuma rediyo na RTN, Alhaji Abdullahi Kulbali. Muhammadu Jingarai ya yaba ma wannan shiri kuma ya jinjina ma jakadan ƙasar China da ke cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, wanda ya bayyana cewa shine ya yi ruwa ya yi tsaki wajen ganin cewa an kulla wannan danƙon zumunta tsakanin gidajen talabijin na ƙasashen guda biyu.
Yayin da yake magana gaban manema labarai, Murtala na mai bayyana alfanun wannan shiri ga ƙasashen guda biyu, musamman ma ga sashen Hausa.
Kuma muna da wani shiri mai suna Kwaɗon Baka, shiri ne da ke shafar rayuwar mutanen Sin, kuma muna so in akwai yiwuwa mu yi haɗin gwiwa da gidan talabijin na ƙasa, wato RTN, domin watsa wannan shirye-shirye. Shi yasa kamar yau da safe mun yi wani biki na ƙaddamar da wannan shiri.
Ko dai ita ma daga nata waje, Kande Gawo, wakiliyar China Media Group CMG Hausa, ta yaba da yadda suka samu ƙayataccen tarbo a gidan talabijin na RTN yayin ziyarar da suka kawo.
Yau kuma ni da Murtala da sauran abokan aikinmu mun zo tashar RTN domin muna so mu yi mu'amala tare da wato 'yan jaridu, wato takwarorinmu na Nijar, kan kamar domin mu neman yadda za mu haɗin kanmu nan gaba wajen tsara shirye-shirye da kuma watsa shirye-shirye.
Wannan kulla zumuntar da kuma ziyara na zuwa ne a daidai lokacin da ake gabatar da Ranar Hausa ta Duniya karo na 9, wanda bisa ga duka alamu wannan kulla zumuntar da za a yi tsakanin gidajen talabijin na ƙasashen guda biyu zai ba da dama zuwa ga 'yan jarida na sashen Hausa domin moriyar juna, musamman ma ta fannin yaɗa shirye-shirye da kuma samun ingantaccen horo kan aikinsu a ƙasar Sin da kuma wannan ƙasa tamu ta Nijar.
Sai mu isa a jihar Maradi a gundumar Tasawa, inda shugaban tare da magabatan gundumar suka karɓi wani ɗan ina da kisa wanda jami'an tsaron Tasawa suka cafke bayan ya kashe wata jami'a ta Amana Transfer kuma ya gudu da kuɗaɗe miliyan 3 na Amana Transfer. Hussein na Bako da Isufu Suleiman sun aiko mana da wannan rahoton.
Dubun wannan ɗan ina da kisa ta cika ne bayan ya kashe wata ma'aikaciyar Amana wadda ya ɗauke ma kuɗaɗe fiye da miliyan 1. Sannan ya kasance a kamfanin Nita a kwanan nan, inda ya ƙwace miliyan 3 ga ma'aikaciyar ta Nita. Ma'aikaciyar dai ta Nita ta yi shiru yayin da ya karɓa kuɗin. Sai bayan da ya karɓe kuɗin ya fita, sa'an nan ta yi ihu. Haka ya sa jama'a suka yi ca domin cafke shi. An samu waɗannan kuɗaɗen a hannunsa. Sannan a binciken da 'yan sanda suka yi a gidansa, an same shi da waɗansu kayayyaki na jami'an tsaro, har ma da salula ta yarinyar da ya kashe a kwanan baya. Abin da ya tabbatar da cewa shi da ya aikata wannan laifin. Binciken 'yan sanda ya tabbatar da cewa ya karɓa laifinsa, ta shi ya yi kisa na farko, sannan kuma shi ya aikata wannan laifin. Wannan matashi ɗan kimanin shekara 23, tsohon shugaba ne na ƙungiyar ɗaliban makarantar lise a Tesawa. Gatan jama'a, wato procureur na ma'aikatar shari'a da Tesawa, ya tabbatar da cewa za a yi duk abin da doka ta yi akan wannan ɗan ina da kisa, akan wannan aiki da ya aikata.
Doka irin wanga laifin gaskiya na kashe mutum da gangan yana da cikin manyan manyan laifuka wanda sakamakon su shine kusa rai da rai ko kuma ya zan hukuncin kisa. To abin da ya kamata kuma mutane su gane har yanzu ƙarƙashin wannan abin sai na akwai ƙwaya wanda yaƙi da ƙwayan nan fa ba na mutum guda ba, namu namu duka mutanen gari a kama ƙwayan nan, in mutum ya sha ba irin laifin da na duniya bai aikatawa.
Salihu Ummuni, shugaban gundumar Tesawa, ya nuna mashi akan wannan lamarin.
Ma'aikatan ku ne, dole ku ɗauki mataki da ya kamata a ce an sa matakan tsaro. Aikin da suke yi suna yin shi cikin natsuwa. Babu kare yarda a ce ga wani agence da yana aiki, babu mai gadi bakin kofan mutumin nan da yake wannan aiki yana ciki, kuma yana nan yana ƙirga kuɗi, mutane suna shiga suna fita. Wannan ba mu kare yarda. Sai nan mai gadi kun ba shi dama ya samu aiki. Yau matsalar da muna da yaranmu ba su da aiki ne.
Yayin da mai martaba sarkin Tasawa a matsayinsa na uban jama'a ya nuna juyayi da damuwa akan faruwar wannan lamari a birnin Tasawa. Ya kuma ce nauyi ne ga uwaye da malamai da su gaba da tarbiyya 'ya'yansu don gudun fadawa irin wannan lamarin.
To muna mika kira ga uwaye, muna mika kira ga matasa. Muna muku magana, malumai na muku magana, saboda a kiyaye ne ku kai ga matsayin da bawan Allah ya kai. Muna fata dai wanga abin zai zama karatu ga matasa gaba ɗaya, ya kiyaye abin da ba nashi ba, ba wata hanya. Amma muke fata za ku zaɓi mai kyau.
To wannan lamari dai yana da alaƙa da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, sannan da abuta da waɗansu miyagun mutane ga matasa, da kuma kallace-kallace na abubuwa a cikin intanet, abin da ke juya hankalin matasa zuwa aikata ba daidai ba a wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar.
Sai mu isa a jihar Agadez a garin Arlit, wakiltaccen magajin garin na Arlit A ranar Alhamis 22 ga wannan watan da muke ciki ya samu isa a garin na Arlit, inda ya samu kyakkyawan tarbo daga al'ummar ta Arlit. Ga dai rahoton Ibrahim Sumaila daga Agadez.
Wakiltaccen magajin garin Arlit da ce administrateur délégué da ma'aikatan koli na ceton ƙasa suka damƙa ma amana ta gabata. Yayin da ya iso a garin na Arlit, ya samu tarbo kyakkyawa na lale marhaban da zuwa wanda ba ɗayansa daga wajen al'ummar garin Arlit da wakilai na bariki da na gargajiya. Daga nan sai aka yi aikin ganawa tare da sabon magajin garin na Arlit a wurin wani zaman taro, inda ya ɗauki magana ya soma da kai godiya game da tarbo da ya samu, kakin ya yi jinjina da godiya a wajen shugaban ƙasa, shugaban CNSP Général de Brigade Abdourahamane Tchiani, da Prime Minister, ministan tattalin arziki na ƙasa da kuɗi, mai girma Ali Muhammad Lamine Zeine, da gwamnati da suka ba shi yarda suka naɗa shi wakiltaccen magajin garin Arlit. Muhammad Maman Ilo ya bayyana aikin da ya kawo shi a Arlit, baicin ya yi godiya bisa ƙoƙarin da waɗanda ya maye gurbin su suka yi wa al'umma garin Arlit, wadda ya buƙaci ban hannunta da goyon bayanta domin ya cika aikin da ya kawo shi a da'ira ta Arlit.
Muna nema ga Allah ya fidda mu kunya mu duka, tunda wannan zancen kasa ne da domin na labusan nunu. Kowa sai ya kawo birgin shi na construction. Kenan wannan abu ka ce a wannan na wani ne ko na a'a, ni na zo ne a mission, ina nema ga Allah wannan mission in cika ta cikin alheri.
Wakiltaccen magajin garin Arlit Muhammad Mamman Ilo ya ja hankalin jama'a da ke a cikin yanayin tahiya ta ceton ƙasa da neman 'yancin kai, sai an zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, an tashi an yi aiki tuƙuru na ginin ƙasa, domin zancen labisan nuno kuma zancen ƙasa ne.
Sai mu karkare labarin namu da wannan fatiya ta kwana 3 ta rasuwar mai martaba sarkin Gobir na Sabon Birni, Alhaji Muhammadu Bawa, da ya rasu a dalilin wasu 'yan ta'adda. Magatakarda na jihar Maradi ya halarci wannan fatiya. Sanda na tahi tare da Isuhu Suleiman ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ɗan shekaru 73, sarkin Sabon Birni Sokoto, Najeriya, Isa Muhammad Bawa ya sami kanshi a hannun 'yan ta'adda kahin su kashe shi a sanadiyar makarar da aka samu ta kai kuɗin fansa. Abinda ya tada hankalin al'ummar ƙasashe guda biyu, Nijar da Najeriya, musamman Gobirawa na ƙasar Sabon Birni da na birnin Tsibiri Gobir da Madawa, waɗanda suke 'yan uwa ɗaya uba ɗaya a dangantaka tare da juna. A jawabin da ya yi bayan fatiha ta kwana 3 da rasuwar sarkin na Sabon Birni, sarkin Gobir mai martaba Abdu Bala Marafa ya yi godiya ga shugabanni da malamai waɗanda suka hallaru a wannan fadar tashi domin kai gaisuwar ta'aziyya ga Gobirawa.
Wannan kishin gilla da aka yi wannan ɗan uwan namu,